Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangiji mahalicci, sarkin baiwa, alkhairansa ba sa lasabtuwa, kyaututtukansa alƙalami ya yi ƙasa a gwiwa wajen raskwanantar da su gaba ɗaya. Ƙwaƙwalwar mai tunani ta yi ƙasa a gwiwa, wace irin ƙasa kuwa, wajen riskar haka ɗin. Ni'imar Allah in za ka lasafta ba za ku iya ba. Wa in ta'uddu ni'mat la tuhsuha innal insana zulumun kaffar. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalansa da sahabbansa nagartattu da matayensa da duk waɗanda suka bi hanyoyinsu na alkhairi har zuwa ranar ƙarshe. ‘Yan uwa masu girma, matashiyar huɗu ta na sa mata suna "A dokin ƙofar Ramadan", a daidai dokin ƙofar Ramadan, ala atabati babin Ramadan. Shine a wata ibara ɗin na ce hadisai sahihai dangane da Ramadan, ko ka ce wasu hadisai don ba a game su ba. Hadisai ne guda takwas, guda bakwai zan koro su a sulbin khutba. A tsokaci zan yi tsokaci kan hadisi na takwas. Ga guda bakwai ɗin. Manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama: kar ku yi azumi sai kun ga jinjirin wata, kar kuma ku sauke azumin ku sai kun ga jinjirin wata. Kenan nan guda biyu ne. Jinjirin wata na Ramadan shine na farawa, na saukewa na Shawwal. To ashe abin da ake gaya mana sai in gani ya tabbata. Gani ba lallai sai kai ka gani ba ko ni na gani ba. Idan muna da amintattu adalai da suka tabbatar da ganin watan nan a lokacin da ya kama da kuma tsarin da ya dace, to azumin Ramadan ya zama dole akan kowa cikinmu. Da haka malamai ke cewa ba a yin azumin Ramadan sai an samu abubuwa ɗayan uku. Adilai su ce sun gani, ko da 29 ne kuwa, yau 29, kila dubawan farko kenan a yau, la'alla gobe za mu tashi da azumi. Idan an gani, idan adilai biyu suka ce sun gani, to nauyinsu ne sanar da shugabanni, su kuma su umarci mu tashi, su umarci mu tashi da azumi. Gani abu ne muhimmi. Na biyu, idan jama'a ce mustafida mai yawa, ko da sifar adala babu tare da su, ba adalan ba ne, yawansu ya jabbara wannan kasari ɗin, alkasru majbur, yawansu ya tada komaɗar rashin adala a nan. Na fata ana ganewa. Sai su sanar a tashi da azumi. Biyu kenan. Na uku, ba mu samu wanda suka gani cikin adalai ba, babu jama'a mai yawa, a to shi abin ya cika 30. 30 ba mu da 31 ai kai tsaye washe gari azumi ne kawai. Hanyoyin kenan. Amma in mutum ɗaya shi kaɗai ya gani, duk adalarsa ganinsa ba zai isar da mu ba, amma ya wajaba a kan shi da shi da mutanen gidan su yi azumi ɗin. Saboda haka kenan muhimmin lamari ne. Makasudi na hadisan da suke magana kan Ramadan. Saboda haka kar ku yi azumi, kaga wannan hani ne. Ashe wannan zai kore maka duk wanda zai ce to jama'a ni zan je in za mu ga hadisin nan gaba, zan je in kwanta, in dai an ga wata to dama na yi niyya. La, baya halatta. Za ka ji hadisin nan gaba, hadisin Ammar. Amma nan yana cewa kar ku yi azumi sai kun ga jinjirin wata. Wata gashi nan jariri kamar mara, bai ma kai maran ba saboda siriran to sai kun gan shi ko a gani muku. Mutane kan zo gogoriyon ganin wata, wani ya ce ban ce gashi, ban gani ba gashi. E, yanayin kwarin ido daban ne, halitta ta bambanta. Kar ka ga laifin shi, kai da ka ganin ka wakilce shi wajen ganin mana misali. Yanzu kuma an zo da na'ura da ita ke farautar inda wata, suna kiransa wato makinatu rasdil hilal, rasd cafko wata.
Sai ya zuƙo shi, ka gan shi famfar mai ba kamar maran ba. Babu laifi, tunda ai bai famfar mantar da shi ba, sai da shi aka gan shi ɗan firiri tukun. Saboda haka in wannan na'ura tana da capacity na ta hango ta ɗauko, za mu yi aiki da shi. Amma asali dai ganin wata ana la'akari da gululin ido ya gani ne, tsurarsa, ba sai ka sa wata na'ura ba. To tun da ci gaba ne aka samu, to menene laifin haka to? Fatawar ma'abota ilimi ita ce ganin wata ƙasa ba za ta isa ma wata ƙasar ba. Likulli baladin ru'yatuhu. Misali, mutanen Ghana ba sa gani su ce mu ɗauki abin, amma jumhur su ce la, annabi ya ce sumu li ru'yati, ya ce mafiya sun ce kaga ƙasar musulmi ɗaya ce, in an gani a wata duniya mu ɗauka. Amma gaskiya fahimtar kowane gari da ganin su fahimta ce mai kyau, saboda ya za ka yi idan mutanen China suka ga wata mu ɗauka a Najeriya? Ga bambancin awanni tsakanin Malaysia, muna da bambancin awa 8 da su a Malaysia da Singapore da wannan yankin irin su Thailand, awa 8. America muna da bambancin awa 5, wasu jihohin ma awa 6, irin su Wisconsin. Amma yana akwai taƙarubi na lokaci, kila yi tabar Nijar in sun gani makwabta ne, time ɗinmu da Nijar ɗaya ne. Gane tsakaninmu awa 1 ne, muna sama da su. Saudiya awa 2, suna sama da mu. Ashe mafi kyau bisa hadisin ɗan Abbas ma, kowa li kulli baladin ru'yatuhu. Sai dai akan samu matsaloli a ƙasashe na Turai, kaga mutane suna ta rigima, don mun sha ganin wannan. Tun zuma ya za mu yi, mu muna zaune a nan duniyar, ni mutumin ƙasa kaza ne, zan yi amfani da ganin ƙasarmu. Abin sai zama kamar ƙabilanci kuma tsakanin muka ce subhanallah, ba magana kai ɗan Najeriya, ɗan Ghana, ɗan kaza kaza ba ne, kullukum ummatun wahida. In abin da matsala gare ku, duk ku aje, ku yi amfani da ganin Saudiya, ita ce uwa kankat kenan, magana ta ƙare. Aina ɗaya kenan. Wannan hadisin kun ji abin da yake faɗi. Na biyu kuma hadisin na ga muku muttafaqun alai, Bukhari nan suka rawaito hadisin Abdullahi dan Umar. Hadisi na biyu, manzon Allah yana cewa kada ɗayanku sallallahu alaihi, kada ɗayanku ya gabaci Ramadan da azumin rana ɗaya ko rana biyu. Misali, ba za ka yi azumi yau ba ko jiya Alhamis, don ka gabaci Ramadan da azumin kwana ɗaya, kwana biyu kenan. Ana so ka samu yar sararawa ne, tunda ana tsammani ka azumci Sha'aban ai kwanaki da yawa, kusan 20 ko 25, to ka ba da ɗan window na jinkiri. Sai ce sai in mutum ya saba azuminsa da yake yi, to wannan babu laifi, zai iya koda jiya. Misali, ya saba Litinin da Alhamis, ba za ka hana shi ba. Haka hadisin ya nuna. To shi ma wannan hadisin muttafaqun alai, al-Bukhari da Muslim rawaito wannan hadisin, hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Hadisi na uku, duk wanda ya azumci ranar da ake kuskundo, ake shakka, ake ɗarɗar, ana ta ci ba ta ci ba, ana sabata juyatta dangane da yiwuwar an ga wata ba a gani ba, ka ce to ni bari in je in kwanta, shine na ce da ku za mu zo kan hadisin. To laifi ne ka tashi da azumi ka ce jama'a ni bacci nake ci, ko da dai ba a ga wata ba, ni na riga na yi niyya zan kwanta kawai, in an gani gobe na yi kacibis, in ba gani ba shikenan. Haramun ne kai haka. Dole kai gini kan yaƙini, shine ranar da ake shakka. Shine ainihin hadisin Ammar dan Yasir yake cewa duk wanda ya azumci ranar da ake kuskundo shakka dangane da ranar, lalle ya saɓi baban Qasim. Baban Qasim huwa nabiyuna Muhammad, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, baban Alqasim, Allah ya ƙara masa aminci. Wannan hadisi malaman sunan duk sun rawaito shi, Abu Dawuda da Tirmidhi da Nasa'i, Ibn Majah, kuma Imam Albani ya hassana ko ya saha wannan hadisi. Kenan kada masu wannan abun su yi haka, ni na jima ina ta jiran a ga wata, ba labarin ganin wata, ni kuma bacci nake ji, to ni na riga na yi niyya, ai inna malam. Sai mu ce ka karanta hadisi ba mahallin shi ba.
Gara ka je ka kwanta ba a ga watan ba, in yi so washe gari an ga watan baka sani ba, ka rama ɗaya. Da ka ce kayi niyya. Niyya ka akan menene? Ganin wata shine ainihin marbatul faras, jigon aiki. To ba samu jigo ba, ka ce ka fara aiki, sai zama shishigi da wuce iyaka. Allah ka samu gane. Hadisi na huɗu a cikin wannan jere mai suna wato a dokin ƙofar Ramadan, ko kuma hadisai sahihai dangane da Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa idan watan Ramadan ya zo sai a buɗe ƙofofin aljanna. Allahu akbar. Watan rahama, watan jin ƙai, watan da Allah ke gayyata ku zo ga rahama, kamar ka ɗauka akan wato kwandon zinari, ala tabaqatin min zahab. Ga alkhairi Allah ya koro, ga watan ya zo. Don ka san wannan wata Allah ya mutunta sha'anin shi. Duk watanni idan ka ce Allah ya fifita watanni da Ramadan, ba kai kuskure ba. Haka in ka ce ya fifita darare Lailatul Qadri, daidai ne wannan magana, kuma cikin Ramadan yake. Kamar da Allah ya fifita dukkanin dangi na ruwan sha da ruwan Zamzam, tare da zatsake gare shi misali, amma fi daraja da kima da falala, ya fifita wato Makka sama da dukkanin garuruwa, ya fifita Ƙur'ani sama dukkan littattafai, ya fifita Juma'a a bisa kwanakin sati, haka kuma ya fifita ainihin wato dukkanin fuskoki guda huɗu da alƙibla. Saboda baka fuskantar yamma, mu dai a nan a geografince kai sallah yamma, a wata ƙasar haka za ka yi, amma ban da mu. Kenan mu a yankinmu an fifita wannan alƙibla sama da sauran ɓangarorin. Matsala ce ta fifitawa. Allah kan fifita wanda yake so. Allah ka fifita mu ya rabbal alamin akan aikin alkhairi. Yan uwa masu daraja, wannan hadisi na nuna mana cewa idan Ramadan ya zo, kofin aljanna ana budewa. Ko fada ce ta isa ta mai mulki aka ce yau za a buɗe ta saboda wani lamari babba, yaya an ƙawata fadan da furanni da kayan kyale-kyale li'amrin azimin. Shi sa ne mamaki da wani min tambaya jiya jiya nan, wai ya karma kalla, wani mutum ne ya ce shi da zarar Ramadan ya tinkaro sai ringa jin kunci a zuciyar shi, sai ringa jin damuwa. Na ce kai yau Allah wadare. Ni ce to bari tambaye ka, in kana da wani bako da zai zo Kano ya zo maka da naira miliyan 100 ko miliyan 50, kana jiran shi a Kano, kuɗi ma dudu miliyan miliyon, sai ka ce da kai bakon nan fa kana ta waya bini bini, kana ina ne? Dama zai taho daga Lagos, ce ina Zaria. Sai ka ce da Allah ina jiran ka, ba zan yi bacci ba. Can ya ce da kai to na zo Kura. Na ce yaya? Can za ka ce da kai yana FCE Sa'adatu Rimi, kuma kundila kake. Miliyan 100, mi'at miliyon naira, za ka yi murna ko ba zai ce? Ah malam, zan yi murna mana. Ce to amma ko wannan murnar taka ka kai inda ba mahallinta ba. To ta fuskar muqarana, Ramadan baƙo ne da ya zo maka da alkhairan da ya fi wancan kuɗin da kake magana. Ya zo maka da alkhairan duniya da lahira bi hadafiriha. Baƙo iri biyu ne: akwai addaiful insani, akwai addaiful zamani. Akwai baƙo na mutum, akwai baƙo na zamani. To shi Ramadan addaiful zamani ne, bal wal insani kama, tunda akwai mutane da ake samu suna Ramadan, akwai Ramadaniyun da yawa misali, cikin misali. Saboda abin da nake cewa, wannan kuntatuwa da ka samu, shedan ne yau dare ka, dan uwa mai girma. Ai magabata murna suke, bal idan Ramadan ya wuce ma sukan yi addu'a wata 6, Allah nuna mana wani Ramadan din. Wata 6 suna addu'a. Suka ce kuma idan suka yi, sukan yi addu'a wata 6, Allah ya karɓa musu.
Sannan kuma wata 6 su yi addu'a Allah yana musu. Amma ga wani shi yana cikin kuntata da bakin ciki da takura zuci, fala haula wala quwwata illa billah. Sai kai mamakin musuluncin mutum da imanin shi. Allah ka gyara, ka haɓaka imanin mu gaba ɗaya. A buɗe ƙofofin aljanna, a kukkulle ƙofofin wuta, sannan shaiɗanu a ɗakwarantar da su, a marantar da su, a sa musu ɗakwara a ƙafa, a sa musu mari-mari, a sa musu, in ka so ka ce sasari, ya mafi sasari to misali, ɗaure su ake. Makasudin wannan, karka ɗauke shi harfiyan, toshe ƙofar duk aikin sabo, takura mai iblis. Fa ramadanu irghamun lishaitan. Duk duniya azumi ake, an ƙaurace ma abinci, sabo takan yi ƙasa, ko shakka babu yakan yi ƙasa. Har na taɓa samu shekaru kusan 3 ƙasar Indonesia, Ramadan na zuwa sai ta sa aka kulle duk tashoshi na ɓarna da ake a talabijin, duk aka kulle. Suka shiga watan alkhairi wanda in mun rasa mun rasa. Muka sani kwama mu Allah ya fi su a wannan lokacin, idan muka haye mun haye, suka kulle dukkanin tashoshi. To kaji inda gwamnati take takarar ta kamata kenan. Kuskure ne, cutar da al'umma ne hukuma ta ce ba ruwanta da addini. Ba gaskiya ba ne, wannan zaluntar al'umma ne. Haka aka ce da mu wai a Najeriya ba ruwan ƙasarmu da addini. Bayan kiristancin kuma akwai ruwan gwamnatin da kiristanci. Don kuna hutu ranar Lahadi, ina wacce magana secularism? Hatta Asabar da ba mu da alaƙar kusa ko nesa har kun fifita ta sama da ainihin Juma'a. Ina maganin ba ruwanku da addini? Mutumin da ke riƙe da ainihin mukami koda na fasto ne zai iya jagorantar ƙasar nan, amma limami ba zai yi ba, za a inkara ce an shigo da addini. Ko baya faruwa ne? Ku sanya mai 'ya'yan musulmi jarabawa ranar sallah, ranar Juma'a. Waye isa ya sa jaraba ranar Kirsimeti? Ni ban taba gani ba. Ko ranar Lahadi. Ina maganin baron ƙasa da addini? Kirkin namu ya yawa mu musulmi. In ka so ka ce sakarcin namu ya yawa da rashin sanin ciwon kai. Ah, to ai dama suka samu, ko wasu samu rana shanya shi kai, in ji masu magana. Mun yi magana mun ce ba mai daba ne, wa zai hana mu? Ne muka zamanto mukiyan kanmu da kanmu. To wannan matsala shigo da ita saboda suna da alaka. Tayyib, za a kulle dukkanin kofofin wuta a wannan ranar idan Ramadan ya tsaya, saboda albarkacin wannan wata. Suka ce Ramadan an ɗauko sunan Ramadan daga ar-ramda'u ne, wato ƙuna. Shi yasa aka fassara sallar tarawih, la sallar duha, salatul awabin hina tarmudul fisal, tarmud mahallin tarmud, ita ce sallar masu mai da ga Allah a lokacin da 'ya'yan jariran wato raƙuma ƙafa suke kasa taka ƙasa saboda zafi. Shi ne ramd kenan. Almustajiru bi amrin inda kurbatihi kalmustajiri min ar-ramda'i bin nari, in ji mawaki. Domin daga Arabiya kake gane makasudin kalmomi. Kenan Ramadan suka ce an ɗauko saboda yanayin zafin da watan in ya zo akan samu zafi a wannan lokacin. Kuma suka ce a cikin zafin sai ƙona zunubai, yunwar da ake sha, ya gyara halin ɗabi'u. Azumin Ramadan na da fa'idodi sun fi wajen guda 30 da wani likita ya lasafta su a medikalance ko kuma a ɗibbance. Wannan hadithi na gaya mana ruwayar Imam Muslim ne. Sannan a wata ruwaya wanda Tirmidhi ya ruwaito, idan Ramadan ya tsaya akwai mai yekuwa, mala'ika ne kullum yana yekuwa kowane dare, yana ya mai jimirin aikata alkhairi bismillah, ya wanda ke so ya aikata sharri ta kama kanka birki, wargi wuri yake, ga Ramadan nan ya taho. Domin Allah yana da bayi ‘yantattu kuma kowane dare ne. Wani wuta zai je, Allah ce an yafe, an cece ka, ba magana wutan, an shafe wannan magana, la ilaha illallah. To sai a ce ya kai mai son ka yi gigiwa, kar ka ɓaran makan, kar ka yi kan tafi da wannan damar. Duk dare Tirmidhi ya rawaito, Albani ya sa hadisi. Hadisi na shida, manzon Allah ya faɗa yana cewa sallallahu alaihi wasallama, Ramadan gashi nan ya zo muku, wata mai albarka, Allah ya farlanta muku ku azumce shi. A ciki ake buɗe ƙofofin samaniya. Nan bai ce ƙofofin aljanna ba, ƙofofin samaniya gaba ɗaya ake buɗewa. Ma'ana addu'a ba ta da shamaki. Akwai bayin Allah da sukan ce, ka ce maka addu'a, ka tsaya Ramadan ya zo tuku, saboda wannan hadisi. Akwai wanda musamman suke tattara bukatunsu su tunkari Ramadan. Ka zo kana da lafiya, sannan kuma a kaddara kana cikin harami, kuma kila kana cikin itikafi, nurun ala nur. To ko baka je ba, a nan gida ma akwai alkhairi. Matsalar gyara niyyarka kai dan Allah. Allah ga mu gare ka, watan kana alkhairi ya tinkaro, ya Allah ka kawo mana agaji da ɗauki, ya Allah. A kuma kulle ƙofar wuta a ciki ƙofar jahim. Sannan kuma yake cewa a ɗaɗɗaure shaidanu masu taurin kai. Ya ce cikin wannan wata akwai wani dare wanda ya fi wata 1000 albarka, khairun min alfi shaharin. Wato wannan da Lailatul Qadar, in ka samu dama kai ibada, sun yi lissafin wata 1000 shekaru 80 kenan da biyu. In Allah ya datar da kai, Allah ka datar da mu, har kai ibada a Lailatul Qadar, to kamar ka bauta ma Allah shekara 80 da ɗoriya ne. Ya Allah, wallahu yudha'ifu liman yasha. Wannan hadisi na sa'i rawaito, Albani inganta shi. Hadisi na bakwai, wanda ya azumci Ramadana yana mai imani da kuma neman lada, an gafarta masa abin da ya shuɗe zunubinsa. Wanda ya qiyama Ramadana yana mai neman lada, an gafarta masa abin da ya gaban zunubinsa. Imam al-Bukhari da suka rawaito wannan hadisi. Yan uwa, hadisi kenan guda bakwai. Sai hadisi na takwas, amma tsokaci ne shi. Wannan hadisi Tirmidhi ya rawaito shi. Manzon Allah ga abin da ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce raghima anfu rajulin dhukirtu indahu falam yusalli alai, wa raghima anfu rajulin dakhala alaihi ramadanu thumma insalakha qabla an yughfara lahu, wa raghima anfu rajulin adraka indahu abawahu al-kibara falam yudkhilahu al-janna. Annabi ce Allah wadarai na duk mutumin da za a kira sunana yana ji bai min salati ba, a ce Muhammadu Rasulullah bai min salati ba, Allah wadaran wannan mutum. Na biyu ya ce Allah wadaran, shi ne mahallin shahid, Allah wadaran wanda Ramadan zai shigo har Ramadan ya fice amma bai yi abin da zai cancanci gafarar Ubangiji ba, Allah wadaran wannan mutumin. Kai na uku, Allah wadaran wanda zai tadda iyayensa shekaru sun kai gare su amma bai yi abin da a dalilin wannan zai shiga aljanna wajen ɗa'a gare su ba. Akwai da kuma dai tara wannan, an kira annabin bai yi salati ba. Ramadan ya zai bata lokaci a waya, a chase, a talabijin, a zancen banza da kallace-kallace marasa amfani. Allahu akbar, da fina-finai na banza, da gulma, da kuzurtsoma, da kunji-kunji, da lalabi jefar, da yafici jefar da sauransu misali, da cin haram, da munafinci, da kitififi, da kutubalbal, da ɓoye kaya, da hauhawar da farashi. Ina kai ina samun wannan garaɓasa, garaɓasa muhammadiyya? Hadha kalamu nabiyikum Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na'am, mutum ya tadda iyayen shi sun tsufa bai musu abin kirki ba. Ka ji ɗa yana ce da iyaye, kun dame ni, kun fitine ne. Ya kuma ce wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Karka ce musu affa fairan. Mahallin shahid, wanda Ramadan ya zo har ya fice bai yi abin da za a yi masa gafara ba. Allahumma ballighna Ramadan.
اللهم بلغنا رمضان. آمين. اللهم بلغنا رمضان. آمين. اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان. آمين. اللهم اجعلنا من شهر رمضان رب العالمين. آمين. اللهم ارزقنا صيامه. آمين. وقيامه. آمين. وعباداته يا رب العالمين. آمين. اللهم اجعلنا من الموفقين. آمين. لا أن نكون رمضان ولكن نكون ربانيين. آمين. اللهم أحسن وقوفنا بين يديك. آمين. واجعلنا نتوب إليك حق التوبة يا رب العالمين. آمين. ولا تخزنا في الدنيا ولا في الأرض عليك. آمين. وهب لنا عملا صالحا لديك يا رب العالمين. آمين. اللهم استر عوراتنا. آمين. وآمن روعاتنا. آمين. اللهم استر عوراتنا. آمين. وآمن روعاتنا. آمين. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. آمين. اللهم آمنا في بلادنا. آمين. يا رب العالمين. آمين. اللهم عليك بالمجرمين. آمين. إن كانوا مهتدين فهد يا رب العالمين. آمين. وإن كانوا غير ذلك فعليك يا رب العالمين. آمين. اللهم هب لنا صياما مقبولا. آمين. وقياما مأجورا. آمين. وعملا محمودا. آمين. يا خير من دعي. آمين. ويا خير من أجاب. آمين. إنك على كل شيء قدير. آمين. ‘Yan uwa masu girma, muna ƙara jaddada saƙo zuwa ga ‘yan uwa masu kayan ciniki, a rangwantawa mutane. Ya ku gwamnatocinmu masu albarka, ana cikin kuncin rayuwa. A fito da dukiya, jama'a ta walwala a wannan wata musamman. Har ka ba da ruwa, don Allah ku taimaka a samu ruwa. Abun kunya ne a garin Kano a ce wai da Ramadan ana ɗauke ruwa. Kayanmu ne. Ko a turo mutane ruwa kamar kwatami. Kuma mu ma jama'a mu biya. Kuma laifi ne a bayar baka biya. Baka biya ba sannan kai gunaguni. Laifi ta kowace fuska kenan. Ku ba da wuta kowa ya samu. A fito da kayan abinci farashi ya raga-raga ya ƙasa. Babu dalili. Mu ne muke cin kanmu kamar gaiwa. Masu ɓoye sukari, ya mai ɓoye abinci ɓoye, Allah sai ɓoye ka jahannama wallahi maka mai da hankali. Allah ka kiyashe mu da haka. Allah ka tsare mu. Allah ka samu dace.
Amin.
Qumu ila salatikum yarhamukum Allah wa yarhamna.
الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.